أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على النبي الكريم الرحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan rana ta Litinin, 14 ga watan 11 2022. A wannan rana, a wannan safiya, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu ɗora karatun fassarar mafarkai na janibin surorin Alƙur'ani. Bidiyonmu da ya gabata mun yi muƙaddima kan wannan fanni, fannin fassarar mafarkai, musamman wanda suka shafi janibin Alƙur'ani. Mutum ya ga yana biya wata sura ko wata aya ko wani harafi daga cikinta. To insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ɗora daga inda muka kwana. Bayan mun yi shimfiɗa, mun yi jawabi da fassara kan sha'anin ganin karanta suratu Fatihatul Kitab. Mutum ya ga yana karanta suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, zuwa ƙarshe, ko wata aya ko wata kalma, kai ko baƙi ne a cikinta. Haka ne, waɗanda suke bibiya sun san wannan. Yau kuma insha Allah za mu ɗora ainihin fassarar ganin karanta surori na Alƙur'ani kamar guda 13, za mu haɗe suri ɗaya. Insha Allah za a saurari fassarar ganin mafarki na karanta suratul Baqara, suratu Ali Imran, suratul Ma'ida, suratul An'am, suratul A'raf, suratul Anfal, suratu Yunus alaihi salam, suratu Hudin alaihi salam, suratu Yusufa as-Siddiq alaihi salam, suratul Ra'ad, suratu Ibrahim, suratu, ina ganin ya kamata mu tsaya, ya zama na mun samu sura 13. To a wannan bidiyon namu, yan uwa masu bibiya, za ku saurari fassarar ganin karanta wa'innan surori a cikin bacci. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji, Allah ya ba mu albarkacin Alkur'ani. Allah ya saka wa mai fassarar wannan littafi da albarka, a Sheikh Abubakar Muhammad ibn Sirin, yarhamuhullahu tabaraka wa ta'ala. To alhamdulillah, masu bibiya, masu kallo, masu sauraro, a sani babu wani mafarki da mai bacci zai gan shi a ru'uyarsa, a manam nasa, face yana da ma'ana, sai dai in bai sani ba ko bai ci karo da wanda ya san ma'anar wannan mafarki ba. Na haka sai a yi kawai a saurara, insha Allah tabaraka wa ta'ala za a saurari fassarar ganin karanta wa'innan surori ko wasu ayoyi daga cikinsu ko wani sashi daga cikinsu, kamar yadda na kuke ta faɗi, ko da harafi ne. To insha Allah bayani dai ya gabata kan fassarar suratu Fatihatul Kitab. Na haka wanda yake so ya gane ma'anar fassarar wa'innan surori da ya ga yana biya su ko wani sashin su a cikin baccinsa, to sai ya sauraro mai kyau ga wannan bidiyo wanda za mu gabatar insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma muna kira ga mai kallon wannan bidiyo wanda shine ganinsa na farko, da ya ƙoƙari ya fara jin fassarar da aka yi masuratu Fatihatul Kitab idan mutum ya ga yana biya ta a cikin bacci ko wani sashi nata, saboda ta ƙunshi jawabai masu yawa da muƙaddima, shimfiɗa, ko ba haka ba, da shi waye madogara, da wa aka dogara wajen fassara wa'innan mafarkai, me mustawansa a ilimi, me dalilin kuma cewa ya kamata a shigar da wannan fanni mai girma na fassarar mafarkai A cikin wannan channel namu mai albarka, Guzurin Alkiyama TV. To ina dai kira ga mai kallon wannan bidiyo ya ƙoƙari ya fara jin na farko, wanda a cikinsa ne aka gabatar da fassarar mafarkin Suratu Fatihatul Kitab. Hakan ina ga zai fi natsuwa gare shi, kuma akwai bayanai da ƙare-ƙaren ta'alikai wanda suke da alaƙa dai da wannan janibi. Hakan zai ƙara masa cikakkiyar natsuwa insha Allah Tabaraka wa ta'ala cikin dukkan abin da zai saurara a nan gaba na ainihin fassarar mafarkai wanda suka shafi surorin Alkur'ani ko ayoyi ko wasu haruffa a cikin wata sura. Saboda haka yanzu sai ka gyara zamanka, ka yi kyakkyawan sauraro da kyakkyawar natsuwa zuwa jin fassarar ganin karanta wa'innan surori masu tarin albarka, kamar yadda a Sheikh Abubakar, Sheikhul Mufassiri a Al-Ahlam, shehin masu fassarar mafarkai, a Sheikh Abubakar Muhammad bin Sirin, ga abin da yake cewa, yarhamuhullahu tabaraka wa ta'ala: man ra'a nafsahu manaman, wanda ya ga kansa a cikin bacci, ya qara'u suratul Baqara, yana ta karanta suratul Baqara, kuma ko da wani sashi ne nata. Duk surar da ka ji mun magana ko aya, ba dole sai complete ɗinta ba, ko ayata ko kalmata ko baki ne, in dai Allah ya maka ilhama gane cewa wannan bakin da kake tadawa cikin sura kaza ne, to akwai fasarar shi. Fasarar da za a ba biya ta complete ko wata aya ta complete, shi za a ba wannan baki da kaga kana tadawa nata. Da fatan an fahimta. Me yake cewa? Wanda ya ga yana karanta suratul Baqara manaman a cikin bacci, ma'anar wannan mafarki nasa, tala umru, rayuwarsa za ta yi tsawo. Ya kawo shi da sigan madi, amma me yana nihin ya tul, rayuwar shi za ta yi tsawo, zai daɗe a duniya yana shan miya. Sai ya ta addu'a Allah ya bashi ikon kyawawan ayyuka, arziki ne dukkan arziki, tsawon rai cikin bin Allah. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu, ko mafificin mutane wanda ya yi doguwar rayuwa sannan kuma ya cika ta, ya tsatsage ta da ayyuka na alkhairi. Mafi sharri kuma a cikin mutane wanda ya doguwar rayuwa ya tsatsage rayuwar da ayyuka na shari'a, azan Allah. Sannan wa hasuna dinuhu, addininsa zai kyau sosai, zai gina addini irin yanda Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Allah ya mana muwafaka. Wannan kenan. Sannan wa man ra'a nafsahu yaqra'u manaman, wanda ya ga kansa a cikin bacci, yaqra'u surata Ali Imran, yana karanta suratu Ali Imran, safa dhihnuhu, kwakwalwar shi ta tsarkaku ko za ta tsarkaku, za ta zama fayau, yana gane al'amura da kyau da kyau, ba zai zama ba gidaje ba ko lusari ba. Kwakwalwar shi za ta dinga rarraba al'amura, za ta dinga rabawa, yana caccafka al'amura irin yadda ya dace a cafke su, yana gane su irin yadda ya dace a gane su. Sannan wazakat nafsuhu, ran shi kuma za ta tsarkaka, za ta riƙe Allah kenan, za ta rungumi ɗa'ar Allah, za ta yi nesa da ayyukan saɓon Allah. Shine qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake kansa ya rabauta, wa qad khaba man dassaha, a'adana Allah. Sannan wa kana mujadilan li ahli al-batil, zai zamo yana wa in wa in, yana jayayya, yana turka-turka da mutanen banza, ba zai da bata ya shiru ba, ba zai ga ɓanna ya rinsa ido ko ya kau da kai ba, zai faɗa a faɗi, ko da kau za ta kai su ga faɗa, saboda ƙaunata shiga Allah. Haka zai zama ko haka yake. Wannan kenan. Malam ya ce wa man ra'a nafsahu manaman, wanda ya tsinci kansa a cikin bacci, ya qara'u suratan Nisa'i, yana karanta suratun Nisa'i, fa innahu yakunu qasaman lil mawarith, zai zamo ko ma ya zamo wala Allah mai yawan rabon gado, za a ta bijiro masa da gado yana rabo na mamata sanda suka kwanta dama. Haka ne. Sahiba hara'ira minan nisa, zai zamo ma'abocin ƴaƴaye daga mataye, ma'ana zai yi aure da yawa, zai yi aure da yawa, kuma auren ƴaƴaye, wal jawari, kuma har kuyangi ma zai iya samu in ya tsinci lokacin kuyangi. Wannan kenan.
Wa man ra'a nafsahu manaman, wanda ya ga kansa a cikin bacci, ya qara'u suratul ma'ida, yana karanta suratul ma'ida, ala sha'anuhu, malam ya ce sha'aninsa ya girmama, sha'aninsa ya ɗaukaka, sha'aninsa ya ƙabura, ya kai duk inda baya tunani, shi kanshi bai san ya girma ba, babba ne a cikin al'umma. Wa qawiya yaqinuhu, sannan yaqininsa da addinin Allah, da Allah ma lamba farko, wannan yaƙini nasa ya yi ƙarfi sosai. Ya yarda da Allah, ya yarda da saƙon Allah, ya yarda da duk abin da Allah da manzon Allah suka ce, baya shakku. Yaƙininsa ya yi ƙarfi. Allah yana so da zarar ya ce bawa ya ji kamar a gaban shi aka yi, kamar ma har an yi abin, ba shakku ba iyayyaku na ƙaryatawa ko musantawa. To haka ake so mutum ya zamo. To wannan mutumi da ya mafarkin yana karanta suratu ma'al ma'ida, insha Allah haka yaƙinin sa yake, baya ɗar. Sannan wa hasuna wara'uhu, tsantseninsa ya kyautata. Tsantseni wani sashi ne na zuhudu, na gudun duniya. Tsantseni, tsefa abu, shin ta yaya aka same shi? Na kai shi baka, ban san wace irin harka aka kawo min shi ba. Sa ido dan dai a samu a haɗu da Allah lami lafiya. Allah ya ciyar da mu. Malam ya ce wa man ra'a nafsahu manaman, wanda ya ga kansa a cikin bacci, ya qara'u suratul an'am, yana karanta suratul an'am, alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. A'a, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura. Ko kathurat an'amu, to ya sani lallai ni'imominsa ko dabbobinsa na ni'ima za su yawaita, Allah zai tara mai su sosai. Wadawabuhu, da ainihin dabbobinsa. In aka ce an'am, dabbobi ne wanda suka fi ƙarfi wajen raƙuma da shanu da tumakai, su ne al'an'am. Wadawabuhu, da dabbobinsa, haka ne, su kuma suna karkata wajen dai koma wace irin dabba, haka kaji duk sun shiga ciki. Dukkan abin da ke rarrafawa a ban ƙasa na dabba ya shiga cikin addawab. Allah zai azurta shi da yawan dawab, dabbobi. Wa mawashihi, da dabbobi. Mawashi muradifin a kalmar an'am ne, dabbobi ne wanda suka shafi raƙuma, shanu, tumakai da awakai duka. Allah zai bashi arziki kenan, babban arziki. Sannan wa ruziqal juhud, za a azurta shi da himma, ƙoƙari, tsaye yake, ba rago ba ne ba, mai nema, tsaye yake ko da yaushe, kasarika laisa kaslan, ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Wa man ra'a nafsahu manaman, wanda ya ga kansa a cikin bacci, ya qara'u suratul a'raf, yana karanta suratul a'raf, ya sani lam yakhruj min ad-dunya, ba zai fita daga duniya ba, ma'ana ba zai mutu ba, hatta ya ta'a qadamuhu tura sina'a ko saina'a. Akan ce saina'a, wa shajaratan takhruju min turi saina'a. Hafsiya ce ke da saina'a, warshiya kuma ta Nafi' take cewa sina'a. Ma'ana ba zai mutu ba hatta ya ta'a qadamuhu, har sai kafarsa ta taka ina ga maf'ulin nan, tura saina'a, dutsen ɗuru saina'a, inda Allah yake gani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Jama'a, wata latifa, wani abin al'ajabi. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wurina shekara za ta kai kusan 6 ko 5 dai nan wajejen, yake ce min, malam, na yi mafarki ina karanta suratul a'raf, ko akwai fasara? Na ɗauko littafin Muhammadu bin Sirin ne masa fasara, nake cewa abin da ya fassara wannan mafarki naka da shi shine ba za ka mutu ba har sai ka ɗora ƙafarka kan dutsen ɗuru sai na. Ya ce, malam, ai na ma je. Billahi azimi, abin da aka yi da shi kenan. Ya ce, malam, na ma je ai. Allahu akbar kabira. Shi sanya ake so a fake da fassarar ahalullah, masu tsoron Allah, masana, wanda kuma su dama Allah ya musu ilhama wannan ɓangaren ne, ba hasashe suke ko kintace ba, a baiwa ce kawai Allah ya jibge musu ta wannan ɓangaren.
Allah ya mana muwafaka, Allah ya ƙara wa Ibnu Sirina yarda da karama da jin kai. A sai me? Wa man ra'a nafsahu yaqra'u manaman suratul Anfal, wanda ya tsinci kansa a cikin bacci yana ta biya suratul Anfal, ya sani razaqahu Allahu zufra bi a'da'ihi, Allah zai bashi arzikin galaba da rabauta akan makiyansa, zai rankasa su ƙasa, zai zubar da su, zai zama saman su, za a buga zai kwantar da su, za su yi su gaji ba tare da sun tsinci abin neman su ba. Allah kai mana muwafaka. Sannan wa ruziqa al-ghanaim, za a azurta shi da ganimomi, ana zai dinga samun kaddarori da kayan kuɗi cikin sauƙi, zai tara dai nau'i nau'in dukiya kuma ba tare da matsanancin wahala ba, yadda ka san ganima, yadda ka san ana samun ganima in Allah ya ba musulmai sa akan kafirai da an fara arabki a kwashe ganima ko sai mutum ya samu abin da zai shekara guda yana ci, kaga ai ganima ce. A wa man ra'a nafsahu manaman yaqra'u surata at-tauba, wa man ra'a nafsahu manaman, wanda ya tsinci kansa a cikin bacci yaqra'u surata at-tauba, yana biya suratu tauba, asha fi nasi mahmuda, zai rayu a cikin mutane abin yabo, kowa zai hulɗa da shi, zai hulɗa da shi saboda Allah, kowa zai hulɗa da shi zai yi iyayen sai ga ya faranta masa. A muƙabilin wannan kuma za a yi ta yaban shi saboda me? Yana kyautata ma kowa. Allah ka ciyar da mu. Wani a cikinmu cikin satin da ya wuce ya yi wannan mafarki, kuma exactly yanda aka fassara wannan mafarki na ganin karanta suratul Tauba, lallai kam haka yake, haka yake, mutum ne mai kyautatawa. Sannan ci gaban fassarar suratul Tauba, wa mata ala taubatin, zai koma ma Allah, zai mutu akan tuba, ba zai mutu kan saban Allah da yake kansa ba har sai ya nemi yafiyar Ubangiji, sannan Allah zai karɓi rayuwarsa. Allahumma rzuqna dhalik. Wa man ra'a nafsahu manaman, wanda ya ga kansa a cikin bacci ya qara'u surata Yunus, yana karanta suratu Yunus alaihi salam, hasunat ibadatuhu, ibadarsa ta yi kyau, ibadarsa ta yi kyau, yana yin ibada yanda shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta umarce shi, yana kamantawa, ta kyautata gwargwadon iko. Alhamdulillah, an samu abin nema. Sannan me? Walam yadurruhu kaidun wala sihrun, kaidi, sihiri, makircin mai makirci, tsafin mai tsafi, shirkan mai shirka, in yayi ba zai shafe shi ba, ba zai cutar da shi ba. Albarkar wannan sura da ya ga yana biyawa. Qur'ani babban gandu. Wa man ra'a nafsahu manaman, wanda ya ga kansa a cikin bacci ya qara'u surata Hudin alaihi salam, yana karanta suratu Hud alaihi salam, kana marzuqan min al-harth, ya zamo abin azurtawa da amfanin gona, zai tara amfanin gona buhu buhu, tari tari, ko yayi noma da yawa, ko kuma damunar shi damuna ce da zai samu amfani sosai da kyau da kyau, ko kuma ma already dama yana ƙasa jibki. Abinda take fassarawa kenan, ta fito da sirrinsa kenan wannan sura. Wan nasl, Allah zai bashi hayayyafar ƴaƴaye ƙwarai da gaske, shine an-nasla, ƴaƴaye. Wa man ra'a nafsahu manaman, wanda ya ga kansa a cikin bacci ya qara'u surata Yusuf alaihi salam, yana karanta suratu Yusuf alaihi salam, ya sani zulima awwalan, lallai da farko an kware shi, abin zalunta ne, wasu jama'a ko wani mutumi ko wata ta kware shi, shi dai mazlum ne, abin zalunta ne. Sannan me alkhairi zai biyo ba, thumma yamliku akhiran, sannan zai samu mulki daga ƙarshen lamari, zai zama na shi ake sauraro. Mulkin nan ba dole ya zama na gwamna ko shugaban ƙasa ba. In Allah ya baka, ya bashi dukiya, ya zama na baya jiran wani, a ya zama mai mulki na ƙarshe. Sannan a wayulaqi safaran yuqimu fihi, a rayuwar shi zai haɗu da tafiyar da in yayi ta zai ma tare can da zama kawai, sai dai mai ƙaunar shi mai son shi ya biyo shi, sai kuma in ya samu sarari ya zo ziyarar tsohon garin sanada. Kwabo da kwabo ne irin rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Wa rafa'a abawayhi 'ala al-arshi wa kharru lahu sujada. Wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. الحمد لله. Wa man ra'a nafsahu manaman, wanda yaga kansa a cikin bacci, ya qara'u suratar ra'ad, yana karanta suratul ra'adi, ya sani kana hafizan lid-da'awat, ya zamo mai kiyaye addu'o'i, yana da addu'o'i da ya kula da su, yake roƙon Allah da su. Lallai kam a cikin lokutan dare da na rana akwai addu'o'in da yake kulawa da su, akwai roƙon Allah, bai wasa da addu'a. Sannan ya sani wa yasra'u ilaihi shayb, furfura za ta yi masa hawan kawara, da wuri zai furfure. Furfura za ta kan masa sosai da wuri. Alhamdulillah, ai ba aibi ba ce, wa'azi ce cewa ana jin ƙanshin ƙasa, kabari na kawo farmaki, a ƙara gyaggyarawa, a ɗaura nan da can, a gyara nan da can, a share nan da can, a share nan da can. Allah ba mu ikon kammalawa lafiya. Wa man ra'a nafsahu manaman, wanda ya tsinci kansa a cikin bacci, ya qara'u surata Ibrahim alaihi salam, yana karanta suratu Ibrahim alaihi salam, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid, hasuna amruhu, lamarin sa yayi kyau. Wa dinuhu inda Allah, haka addinin sa shi ma yayi kyau a wurin Allah, yana rayuwa da mutane lafiya, kuma ibadar da Allah ya kawo shi a duniya lallai tana kyau sosai. Wannan fasarar ta yi kama da fasarar da muka wuto baya kaɗan. Masha Allah, jama'a, nan muka zo ƙarshen wa'innan surori guda 13. In Allah ya da bayan wannan bidiyon da kuke kallo namu na yanzu ɗin nan, bayan shi za mu gabatar da bidiyo guda huɗu wanda da su ne za mu kammala fassarar ganin karanta surorin Alkur'ani ko ayoyin Alkur'ani ko wani sashi nasu. Da haka ko wannan ka gani, ka san za ka tsinci guda huɗu a gaba, kai ta bibiya insha Allah. Kuma lallai duk sanda za ka duba fassarar ainihin a mafarkin wata sura da kana karantawa, kana so ka gane a cikin wani bidiyo ne, a farko za mu shimfiɗa da sura kaza da sura kaza da sura kaza za mu fassara. In ka ji surar ka a ciki, to ka bi wannan bidiyon, za ka tsinci fassarar mafarkinka insha Allah. In baka ji ba, to sai ka faɗa bidiyo na gaba. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Kuma kar a manta da jin bidiyon mu na farko wanda ya ƙunshi fassarar Fatihatul Kitab da shimfiɗa game da ainihin matsayin wannan mataki na fassarar mafarki da shi mai fassarar mafarkan Ashak Muhammadu bin Sirin insha Allah. Kar a manta da yin subscribe na Guzurin Alkiyama TV. In yi mana dukkan fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ine mana fatan alkhairi.